To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaba Obama ya yi jawabinsa na ƙarshe ga majalisun dokokin Amurka. To ko ya yi nadama kan wasu abubuwan da ya yi a lokacin mulkinsa? A Sweden kuma ana zargin 'yan sanda ne da ya ruwa-ruwa kan cin zarafin mata da galibi 'yanci rani suka yi. Shugaba Obama ya yi matuƙar kare irin abubuwan da ya yi akan mulki a jawabinsa na ƙarshe ga majalisun dokokin Amurka. Ya ce yana da kyakkyawan fata game da makomar ƙasar. To amma kuma ya jaddada cewa manufofin Amurkar game da ƙasashen waje ba za su tsaya kawai ga daƙile barazanar da ake fuskanta ba daga ƙungiyar IS da Al-Qaida. A cewar shugaba Obama kuma za a ci gaba da tashin hankali a sassa da dama na duniya na tsawon shekaru da yawa. Ga dai rahoton Ji Misali.
Tarba mai daraja ga shugaba mai matuƙar farin jini. Yau shekaru 7 kenan tunda shugaba Obama ya jawabi ga majalisun dokokin ƙasar. Kuma zauren majalisar ya kaure da tafihi daga waɗanda ya sha takun saƙa da su lokacin da ya fara jawabinsa na ƙarshe.
And for this final one,
A wannan jawabi na na ƙarshe zan yi ƙoƙari in takaita.
I'm going to try to make it a little shorter.
Bai sanar da wasu manyan sauye-sauye ba, ya kare matakan da ya ɗauka ne a matsayin shugaban ƙasa da kuma tafarkin ƙasar.
But for my final address to this chamber, I don't want to just talk about next year.
Ya kuma yi amfani da jawabin domin caccakar Donald Trump, wanda ya ce a hana musulmi shiga Amurka.
When politicians insult Muslims, whether abroad or our fellow citizens,
Idan 'yan siyasa suna zagin musulmi, walau a ƙasar waje suke ko Amurkawa ne 'yan uwanmu.
when a mosque is vandalized,
Idan an rushe masallaci ko an yi wa ɗan yaro musulmi habaici, hakan ba zai tabbatar da tsaronmu ba.
kid is called names, it doesn't make us safe.
Gaskiyar magana kenan. Hakan zai zubar mana da mutunci a idon duniya.
That's not telling anyone.
Ya kuma ce yana son ƙasar ta cimma wani babban buri.
Domin girmama 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya da kuma kare rayukan waɗanda suke raye, ya kamata Amurka ta kasance ƙasar farko da za ta gano maganin cutar daji.
Tsaurara matakan mallakar bindiga na daga cikin batutuwan da aka samu rashin jituwa a kansu tsakanin Obama da manyan 'yan siyasar ƙasar. A ƙasa da shekara guda za a yi sabon shugaba a fadar White House da ma sabbin 'yan majalisar dokoki. Saboda haka watannin da ke tafe na da muhimmanci wajen baiwa Obama muhalli a tarihin Amurka.
To za ku iya samun wasu bayanan akan jawabin shugaba Obama da ma wasu labaran a shafinmu na intanet bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Birtaniya ta ce za ta tura wata tawagar masu horo na soja zuwa Najeriya a yaƙin da ake da Boko Haram. Nan ba da jimawa ba mutanen su 35 za su je Najeriya don horar da sojan ƙasa. A watan jiya, Birtaniya ta ce tana da niyyar riɓanya yawan jami'an sojanta a Najeriya. Kimanin 300 ake sa ran za su ba da tallafi a bana. Wani ɗan ƙunar baƙin wake ya hallaka mutane 12 a wani masallaci a Kamaru, ciki har da limamin. Ana jin ƙungiyar Boko Haram ce ke da hannu a harin da aka kai a Kuyafi a arewacin Kamarun. Dama yankin ya yi fama da har-haren da ake zargi 'yan Boko Haram ɗin da kaiwa. Kamarun ta tsaurara matakan tsaro a iyakarta da Najeriya. A Kenya an ƙaddamar da wani shirin ƙasashe na gudanar da bincike akan cututtukan da ɗan adam ke ɗauka daga dabbobi. In ji hukumar samar da abinci da kuma noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ƙwayoyin cuta daga dabbobi su ne ke haddasa fiye da kashi 3 cikin 4 na cututtukan da ake ɗauka, irin su Ebola da mura tsuntsaye da dai sauransu. Za a ƙaddamar da shirin a ƙasashe 21 na Afirka. A Jamus ana ci gaba da cece-kuce akan cin zarafin matan da aka yi a birnin Cologne a lokacin shagulgulan murnar sabuwar shekara. Gwamnati ta ba da shawara a sassauta dokokin mayar da 'yan gudun hijirar da aka samu da laifi zuwa ƙasashensu na asali. To can kuma a Sweden ana zargin jami'an tsaro ne da yin rufa-rufa bayan aukuwar irin wannan lamarin a birnin Stockholm. Ana suka 'yan sandan kan yadda ba su bayyana lamarin ba a lokacin da ya faru. Ga Badriyya Tijjani Kalarawi da ƙarin bayani.
Wani bikin kaɗe-kaɗe da raye-raye na matasa kenan a Sweden. An ɓullo da shi ne shekaru 16 baya domin kawar da hankalin matasa daga tashin hankali, sai dai a shekaru 2n da suka wuce, bikin ya ɗauki wani mugun salo. An samu ƙorafe-ƙorafen cin zarafin 'yan mata da ma fyaɗe a shekarar 2014, lokacin da mutane 170,000 suka halarci bikin. Sai dai 'yan sanda ba su faɗa jama'a komai ba akan koken a lokacin.
Shekara ɗaya bayan nan ma an sake samun ƙorafe-ƙorafe kamar haka. An yi ƙoƙarin rufe maganar kenan ko?
It was a cover up, wasn't it?
No, we didn't cover up. Of course we didn't.
Babu wata rufa-rufa da aka yi, ba mu dai ce komai ba ne, kuma akwai abubuwa da yawa da ba ma bayani a kansu, muna da ɗaruruwan ƙararraki, sai dai rashin yin bayani a kan wannan ɗin kuskure ne. Babban kuskure ne, amma kuma ba rufa-rufa ba.
Wanda ya shirya bikin ya ce burin waɗanda suka aikata ta'asar shine cin zarafin 'yan mata.
And in the beginning, it looks like they're having
Da farko abun kamar cashewa ake yi, ga jama'a da dama na ta rawa, sai kawai aka yi wa 'yan matan ƙawanya, ana ta taɓa su a wuraren da ba su dace ba.
Wasu na ganin cewa al'adu da ɗabi'un 'yan Sweden na fuskantar barazana, amma wasu na ganin maganar ƙasashen waɗanda ake zargi da aikata laifin ba ta da muhimmanci. Abin da yake a zahiri shine yanzu 'yan Sweden ba su san matakin da za su ɗauka akan wannan matsalar ba, bayan sun karɓi 'yan gudun hijira fiye da kowace ƙasa a Turai idan aka kwatanta da yawan al'ummar ƙasar.
To a ɓangaren wasanni kuma, hukumar ƙwallon FIFA ta kori sakataranta Jerome Valcke saboda rashin ɗa'a. Tun dama an dakatar da Mr. Valken daga duk wata harkar ƙwallo na tsawon shekaru 8. Horar tasa a yau tana da alaƙa da zargin cin hanci wajen sayar da tikitin gasar 2014. To amma a kullum yana musanta zargin. A gasar Premier League ta Ingila kuma, a daren yau ana wasanni da dama. Amma wasan da ya jan hankali shine tsakanin Liverpool da Arsenal, wadda ita ce ta farko a rukunin Premier League din. Tottenham kuma tana karawa da ta biyu a rukunin, wato Leicester. Wasu muhimman wasanni kuma sun hada da Chelsea da West Brom, Manchester City kuma da Everton. Wata kotu a Spain ta umarci dan wasan gaban Brazil Neymar ya ba da shaida a wani binciken da ake game da zargin cuwa-cuwa a lokacin da aka sayar da shi ga Barcelona. Wani kamfanin saka jari na Brazil ne ya kai kara, yana zargin ya tabka asara saboda a cewarsa Barcelona da Neymar ba su bayyana ainihin yawan kuɗaɗen da aka kashe ba a cinikin dan wasan. To za ku sami waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. To a nan za mu yi sallama da ku, amma zan bar ku ne da kashi na biyu na shiri na musamman akan matan Afirka.
Barkanmu da saduwa a cikin kashi na biyu na shirye-shiryenmu na musamman akan matan Afirka. A wannan karan mun tattauna ne da Fabian Davian a ƙasar Ivory Coast, wacce take son yin zarra a fannin sayar da gahawa a Afirka ta Yamma.
Hi everyone, I'm Fabienne Dervin.
Barkanku dai, sunana Fabian Davian, barkanku da zuwa kantin sayar da gahawa na Kula.
Welcome to Couleur Café. Let me show you around.
Bar na zagaya da kai.
Before I do anything in the morning,
Kafin na yi komai da safe ina shan kofi ɗaya na gahawa.
Merci. Now I can start my day properly.
Yanzu zan iya fara gudanar da harkokina na yau.
I will say that Couleur Café is the only coffee shop of Ivory Coast.
Zan iya cewa kantin sayar da gahawa na Kula shi kaɗai ne kantin shan gahawa a ƙasar Ivory Coast.
It's Couleur Café, Couleur, Couleur Café. I actually want to be the Starbucks of Africa.
A gaskiya ina so na kasance Starbucks ɗin Afirka.
I have always wanted to be an entrepreneur, but I didn't know I would have been one so early.
Na daɗe ina so na zama 'yar kasuwa amma ban yi zaton zan zama ba da wuri haka.
Being a woman,
A matsayina na mace matashiya, zama 'yar kasuwa na da matuƙar wahala a wannan ƙasar.
people tend not to take you seriously. They think that you're joking and having fun.
Mutane ba sa ɗaukar ka da muhimmanci, suna ganin cewar ba da gaske kake ba, kawai nishaɗi kake yi.
Definitely the best I definitely think that I can be a role model to other women because I dare to start my business and I'm here, I'm staying, and I'm going to develop my business.
Na san zan zama abar koyi ga wasu matan saboda kawai na yanke shawarar yin kasuwanci. Ina nan kuma zan bunƙasa kasuwancina.